بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ɗan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mune muku sallama irin na addinin musulunci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan wato gida namu mai tarin albarka. Kamar yadda muka saba, muna gabatar muku da wannan shirye-shirye namu, ko in ce faɗakarwa tamu. To Allah ya sa dai ana saurara kuma ana amfana da abin da wato ake faɗi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Ku tunatar, domin tunatarwa tana amfana ga mu'minai. Saboda haka ‘yan uwa na masoya manzon Allah, muna fatan abubuwan da muke gaya ba daga mu ne ba, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da fatan ana ɗauka kuma ana aiki da shi. To yau kuma za ku ji mu da wasu mutum huɗu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana a kansu, yake cewa: "Arba'un yubghiduhum Allah ta'ala." Mutum huɗu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala su kuma yana yin fushi ne da su. Mutum huɗu Allah subhanahu wa ta'ala yana fushi da su. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Albayya'ul halif", ɗan kasuwa mai yawan rantsuwa. Ɗan kasuwa duk abin da zai sayar sai ya rantse, ya ce: "Wallahi tallahi ni ma kaza." Ko da akan gaskiyan shi ne, to ba a yarda, shari'a ba ta yarda ya dinga wato rantsuwa akan abin da ya shafi kasuwanci ba. Haka in ya je zai saya ma, ya dinga rantsuwa shi wallahi tallahi kaza. To wannan yana daga cikin wato jawo fushin Ubangiji. Idan kana yawan rantsuwa cikin kasuwancinka, to lallai Allah subhanahu wata'ala, ko da akan gaskiyarka ne, Allah subhanahu wata'ala yana fushi wato da kai. Saboda haka na ɗaya kenan, ɗan kasuwa mai yawan rantsuwa. Sai na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wal faqiru al muhtal", da kuma talaka wanda yake mai yawan alfahari da nuna shi wani ne, da taƙama da jin kanshi da kuma girman kai. Idan an ci girman kai, wato abu ne wanda yake ya kasu kashi-kashi. Akwai girman kan da yake hana mutum ma ya yi ibada. Akwai girman kan da yake hana mutum ya je ya nemi ilimi. To wannan girman kan shine ya fi kowanne matsala. A ce girman kai yana hana ka ka ɗauki littafi ka je makaranta ka yi ilimi, ko a ce girman kai yana hana ka ka tambayi malamai abin da ya shige maka wato duhu a cikin lamarin addininka. To wannan gaskiya matsala ce babba. Domin dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisin sa: "Al-isnani la yata'allamani abadan", mutum biyu ba za su taɓa yin ilimi ba har abada. Al-mutakabbir wal mustahi, mai kunya, mai jin kunya da kuma mai girman kai. To kaga irin wannan girman kan, lallai duk wanda yake da shi, Allah subhanahu wata'ala yana fushi da shi. Sai na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa shaykhu zani", da tsohon mazinaci. Mutum ne tun yana ƙuruciyarsa zina ta riga ta zama wato wata sana'a tashi, ko ta riga ta zame mishi jiki, ya kasa denawa, yana ta yi har ya zo ya tsufa yana yi. To wannan shi ma Allah subhanahu wata'ala yana fushi da shi. Domin kuma dama ita zina, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mana ita zina bashi ce. Duk wanda ya yi da ɗan wani sai an yi da nasa, in kai da ‘yar wani sai an yi da taka. To ashe lallai yana da kyau mu kiyaye. Na huɗu kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: "Wa imamun ja'irun", da wato shugaba wanda yake mara adalci. An sa ka shugabanci sai baka zamto adali ba. Kuma shugabancin nan kar mu ɗauka cewa a'a, sai an ɗauki shugaban ƙasa an baka, ko an ɗauki gwamna ko wani ciyaman ko wani kansila. A'a, a shugabancin gidanka kawai ya ishe ka. Idan baka yi adalci ba, to sunanka imamun ja'irun. Domin shi shugabanci yakan iya fara aiki ne tun daga gidanka. Idan har kana da gida, to lallai tun daga nan ake son ka fara yin adalci a lamarin wato shugabancinka. To waɗannan mutane guda huɗu su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wata'ala yana fushi da su. Saboda haka sai mu yi ƙoƙari, ‘yan uwana masoya manzon Allah, mu tsamar da kanmu daga cikin wato waɗannan mutane guda huɗu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mana. Mun ji su dai cewa na farko shine ɗan kasuwa wanda duk abin da zai yi sai ya yi rantsuwa a cikin kasuwancinsa.
Mun ji kuma na biyu talaka wanda bai da komai, amma taƙama da alfahari da girman kai ya dabaibaye shi, ya hana shi ma ya tsaya ya bauta wa ubangijinsa. Sai muka ji na uku kuma cewa shine mazinaci, tsohon mazinaci wanda tun yana ƙuruciyarsa yake ta zina har ya zo ya tsufa, amma ya ƙi ya tuba ga Allah subhanahu wata'ala. Sai na huɗu shine muka ji cewan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaba wanda baya adalci. Waɗannan abubuwa guda huɗu to lallai mu ƙoƙarin kiyaye su. Allah kuma ya ba mu ikon kiyayewa, Allah kuma kar ya sa mana daga cikin waɗannan mutane guda huɗu waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake fushi da su. A nan za mu taƙaita insha Allah. A lokaci na gaba kuma za ku sake jin mu da wasu mutane guda hudun waɗanda ko in ma ku ji waɗanda Allah yake fushi da su, ko kuma ku ji waɗanda Allah zai shigar da su aljanna insha Allah a lokaci na gaba. Da fatan za ku daface mu. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.